Tun da jimawa masu magana na cewa yaba kyauta tukuici. An gina zuciyar ɗan adam akan son wanda yake kyautata mata tare da ƙin wanda yake munanta mata. Duk da yake malaman hadisi na cewa wannan bai inganta daga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, amma kuma ɗaya ce daga cikin maganganun wasu masu hikima. Alaƙa tsakanin ɗa namiji da ‘ya mace an gina ta akan musayar amfanar da juna. ‘Ya mace takan amfanar da ɗa namiji ta hanyar yi masa biyayya, nuna masa ƙauna a aikace, yayin da ɗa namiji yake amfanar da mace wajen hidimtawa rayuwarta. Shi yasa hatta a cikin aure za mu ga cewa haƙƙi daga cikin haƙuƙuwan mace akan miji akwai sadaki, akwai ciyarwa, akwai tufatarwa. Kaga wannan hidimtawa rayuwa ne. Kamar yadda ita kuma yana ɗaya daga cikin haƙuƙuwan miji akan ta ta yi masa biyayya. Idan aka samu rashin sauke haƙƙi daga dukkan ɓangarori biyun ko kuma daga ɗaya daga cikin ɓangarorin, to hakan na iya bayuwa ga mutuwar aure. To fa wannan ya ci karo da abin da wasu suke gani cewa mace idan tana son ka ba ta buƙatar abin hannunka. Mafi yawan waɗannan suna sanya rashin buƙatar abin hannun namiji a matsayin ma'aunin da ke tabbatar da soyayyar wannan macen ga wannan namijin. Idan kuwa mace ta so abin hannun namiji, sai su ce dama ba shi take so ba, kuɗinsa take so. To fa wannan maganar ta wani ɓangaren za a iya cewa haka ne, ta wani ɓangaren kuma za a iya cewa ba haka ba ne. Matuƙar mace tana son ɗa namiji, to fa ko da ba shi da abin hannu za ta ƙaunace shi. Sai dai kuma duk irin son da mace take ma, duk lokacin da ka kyautata mata da abin hannunka za ta ji ta ƙara son ka. Sannan mu sani, kamar da ɗa namiji yake sanya rashin kwaɗayin abin hannunsa a matsayin ma'aunin da zai tabbatar da cewa mace tana son shi, haka ita ko mace take sanya kyautar da namiji yake mata a matsayin ma'aunin da ke tabbatar da cewa yana son ta. Duk da yake babu lazamtuwa, babu tilas tsakanin abin da mutum yake hange da haƙiƙanin abin da yake tabbace a cikin zuciya. Domin kuwa sau da yawa ɗa namiji yakan iya yi wa mace kyauta amma ba son ta yake ba, kawai yana kwaɗayin wani abu ne a wajenta, ko dai don ya lalata da ita ko kuma don wata manufa da yake so ya cimma. Kamar yadda ita ma ‘ya mace takan iya ƙin karɓar abin hannun mutum ba don tana son shi ba, sai don kawai ba ta son shi ne, ba ta son karɓar abin da yake hannunsa. To daga nan zaka gane cewa kyauta tana da ƙarfin tasiri wajen jan hankalin ‘ya mace zuwa ga ɗa namiji, ko dai kyautar ta ja hankalin wannan macen ta so shi, ko kuma ta ja hankalinta ta sallama masa ko da ba ta son shi. Idan wanda zai ɓata mace ba wai dan Allah yake son ta ba, kawai dan ya watsa mata rayuwa zai mata kyauta kuma ya ci nasarar jan hankalinta, ko dai ya ja zuciyarta ta so shi, ko kuma ya ja ra'ayinta ta yi masa biyayya ba dan tana son shi ba. Kaga kenan ya fi kyautuwa ga wanda zai aura ya yi wa mace kyauta, domin kuwa hakan zai tasiri wajen ya ja ra'ayinta domin ta so shi. Neman aure wata gwagwarmaya ce da ake yi a cikin wani fage mai faɗi, fage ne da ba a shigarsa sai da makamai. Duk da kasancewar masu magana na cewa mace allura ce cikin ruwa, mai rabo ka ɗauka, to amma kuma duk wanda ya fi dogon hannu ya fi kusa da ya ɗauko wannan allurar, domin kuwa shi ne yake da dama sama da waninsa. Saboda tasirin da kyauta take da shi a babi na soyayya, Sheikh Ibrahim Aliyu Kaduna a cikin tafsirin da yake gabatarwa na bana ya ja hankalin matasa da su riƙa yi wa 'yan matan da suke neman aure kyauta. Bai tsaya a nan ba, hatta magidanta ya ja hankalinsu akan su riƙa kyautatawa matayensu, domin kuwa 'ya mace an gina ta ne akan ƙyale-ƙyale, tana buƙatar kuɗaɗe domin ta ƙyalanta rayuwarta, wanda hakan shine zai sa alaƙar auratayyar ku ta ƙara ƙarfi.
Duk wanda ya je yana neman aure da rowa zai samu matsala. Ba mutumin da ke samun matsala a ƙasashe a neman aure irin marowaci. Kafin aure da bayan aure marowaci bai ji daɗi ba. Mata sai da kuɗi malam, in za ka saki kuɗi ka saki kuɗi. Mata sai da kuɗi. Ba wai an ce kuɗin shine komi ba, amma mata sai da me? Sai da kuɗi. Mata 'yan kwalliya ne. Za ka ɗauki ₦100,000 ka ba mace kyauta, ta kashe ₦90,000 tana ma kwalliya don ta ƙara burge ka. Ita ba ruwanta. Ana ganewa ai. Saboda Allah ya musu kirari. ‘Yan kwalliya, awa man yunasha'u fil hilyati.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Kirarin Allah kenan da yawa mata. Haka wato haka Allah ya siffanta mata. Ce shin baka ga wadda take tasowa ba cikin kwalliya? Sai da ɗige-ɗige. Ita mace fa duk kyanta, tufa kyan nan bai mata ba sai ta yi ɗige-ɗige. Don haka in kana neman aure ka ba da kuɗi, kai ma za ka so in za ta zo wajen ka ta ɗan zo da kwalli. Ko ba haka ba? Da ɗan abin nan, amma kawai ta zo ma fara fat. Malam, ka riƙa ba da kuɗi in kana neman aure, ka riƙa alheri. Sannan idan ka auri mace, malam, ka riƙa ɗan taimaka mata. Yana daga cikin abin da wasu mazaje suke yi, mata su ƙosa da su. Namiji ya zama mugun mutum mai rowa, ya riƙe komi, ya takura komi, ya je kasuwa da kanshi ya ce fa ne ya kawo. Kaga babu wani income da zai shigo mata. Ita kuma ba ta dan wannan satar da take yi, ka bari ta sata mana, kuma ka yafe mata. Ana ganewa ai, ka ba ta kuɗin cefa ne ta ɗan Finci abin da za ta finca, ta farɗa abin da za ta farɗa, kuma ka yafe mata, ka ma ƙara mata. Malam, aure sai ya daɗi. Ana ganewa ai, aure ya daɗi ka ga mata tana hidima. Mace malam tana iya cire ma kuɗin cefane naira 1,000 ɗaya har 50,000, tana cirewa a hankali a kuɗin cefanenka, tana adashi. Radda ta kwashi adashin sai ta sayo 'ya'yanka kayan sawa. Mace kenan, saboda tausayi haka suke. Amma ka zo ka takura, ka tara gabas, ka tara yamma, ka tara kudu, ka tara arewa, haba mala. Shi yasa mata suke koke da mu, ko ina ka tare. Haba jama'a, ka sake wa mata su dan samu wani dan abu su ji daɗi. Ba a son a matsa mace ba ta samun komi. Ita ma a gidansu za a yi biki ko wani abu zai taso, tana so ta yi alheri. Idan 'yan uwanka suka zo, ka san mata da kara, tana iya bata ₦100. Ita mace ta ɗau ₦100 ta kyauta, ba ta jin kunya. Kai ne in baka da mai ƙarfi baka kyauta, ita ko mace sai ta kyauta ₦100, ko bata ba o ba sai ta ba yaro na goye. To malam, ₦100 ma ka hana ta samu, to me aka yi? Maza, don Allah a riƙa kyautata wa mata. Ko kuma 'yan neman aure, yanzu dai na baku wannan sirrin, in dai baka sakin kuɗi za ka samu matsala, za a kasa ka. Eh, to kaji, ka riƙa alheri. Allah ya taimake mu.
Akwai mace wanda ita kuma shi kyanka wo kyanka ko a tularinka ko iya tafiyanka menenenka, ita bata damu ba. In dai akwai almalu, ko kai mahaukacin Indiya ne, tana son ka. Eh, suna nan. Ko kai mahaukacin Indiya ne. In ji Malam Balarabe ya ce: "Ra'aitun nasa qad malu ila man indahu malun, faman la indahu malun fa anhu nasu qad malu." Ce na ga mutane sun karkata zuwa ga mawadata waɗanda ke da kuɗi, wanda bai da kuɗi sai kaga an karkata ga barinka, ba wanda ke zuwa wurinka. Akwai su cikin mata. Ita komai ka bai burge ta bo, ko ya kake muni, ko ya ancinka ya kwakwanta, ko ya idonka ya lalace, ita dai tunda CD na aljihunka, sai ta ce: "Haba, wannan kyakkyawan samari ya za ce mummuna ne?" Ko ba haka ba ne? Eh, sai kaga ana yabonka, ana baka sunan naki, honey, haba zo mana, na gima da kai, a sweetheart. Ba komai ba ne, kuɗi ke aljihunka. Ya baka mamaki ran da kuɗin ya kare. Ranan za gaya ma kai chimpanzee ne, ranan za gaya ma kai wani irin muni ka tara duniya. Allah ka kare mu. Shi sa Allah ya ce maza ku rage kallon matan da ba matan auren ku ba ne, mata kuma ku rage kallon mazan da ba mazan auren ku ba ne. Kaga kallon in na rage ka rage, ta rage suka rage, za yi mai za a zamna lafiya. Duk bala'in zina gaba ɗaya kallo ke soma shi. Mun fahimci maganar ko? Allah ka kare mu. Sannan na biyu, sabuwa da mace. Sabuwa da wa? Da mace yana kai har a yi zina. In ka kasa mata kashi 100, 90 gaba ɗaya weak point su ne kai mai ka saba da su. Idan har ka saba da ita, kana fira da ita, kana ba
Jiya wata yarinya nan aka rubuto mana takarda, ga alarama nan, ta ce su suna so su yi aure amma mijin baya da shi, babu. Wai yanzu ya halatta su yi aure ba sadakin ma kawai? Ita ta yarda, ita kawai ta yarda su yi aure, ita ta yarda kawai a aure ta kawai, tana son shi yana son ta, amma sun rasa yadda za su yi. Saboda haka su yanzu sun amince ma za su yi auren ko ba komi, kawai su yi auren. Na ce a gaskiya ba aure sai da sadaki, amma inda gaske suke yi to su zo ni bayan abin nan a zo a saman ni, ni zan biya mafi ƙarancin sadaki ma, zan biya 30,000, in ƙara da 20 ma in ba su 50,000 a matsayin ma ni in biya sadakin a yi auren. Amma zan zo in hira da shi in ji cewa zai nemi wata sana'ar da zai ɗan riƙa yi, ya riƙe matan, kada kuma ya riƙe mata ita bara. Da na yi maganan nan, nan wata ta ce ita hajiya nan, Hajiya Fatima, ta ce ita a abin nan ta ma za ta ma ba da gudunmawan zannuwa. Nan wata Malama Rabia nan, dama na san ta, ita tana ɓoye, na ce ta yi magana, na ce na san ki, me za ki? Ta ce za ta ba da buhun shinkafa. In dai sun zo za a yi auren nan, ga mai zane, ga mai shinkafa, ga mai turaren wuta, menene ɗayan ma wanda aka ce? Yawwa, ga mai hijabi. Wata kuma tana da hijabi, ta ce ita kuma za ta kawo hijabai. To mun gama, yanzu mun zama iyayen amarya da ango. In sun zo kuma za mu yi, bi idinillah za mu yi. Da dai a ba su su ci gaba da barna, domin wanda suka yadda da haka, idan aka nuna ba za a yi haka nan ba, to daga nan kuma sai dai su yi ɗayan, tunda ta yarda ya yarda.
Har a yi ma ba sadaki, ita ta yadda a yi auren saboda suna son juna, sun rasa yadda za su. Na ce to ba aure sai da sadaki, ta haka an zo ni ne zan, ni insha Allah zan biya wannan. Ga masu, ga mai zane, ga mai turaren wuta, ga mai hijabi, ga mai buhun shinkafa, gara amarya. Za ka ba to ga mai dan kunna, kun ji an ƙara samu, ga mai yan kunna na mai katifa, barakallahu fi, kun ji an samu katifa ko? Ya salam. To da haka kawai sai dai su zo, aure ya gamu, ga mai katifa, ce masu katifa, Allahu ya barik fikum. Ko ba su zo ba Allah ya gani, balle ma ƙarshen ta tunda dai suka zo suka yi magana za su zo, kuma in sun zo insha Allah.